التصرف الرشيد الذي توضع به الأمور مواضعها اللائق بها بإعطاء كل ذي حق حقه والاعتراف لكل ذي فضل بفضله. وإن أبلغ الحكمة معرفة العبد حق فاطره وخالقه سبحانه وتعالى، فإنه سبحانه له الحق الأكبر على عباده وله الفضل العظيم عليهم، فعلى العبد أن يعرف ذلك لربه ثم يقوم بما تقتديه هذه المعارفة من شكره وطاعته، خوفا من عقوبه، خوفا من عقابه، وطمعا من ثوابه. وإن من الحكمة أن يعترف الإنسان للرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بما له من الحقوق، بأن يشهد بقلبه ولسانه أنه عبد الله ورسوله الصادق المصدوق، فيكون مطبعا له مقدما لشريعته وهديه على كل شريعة وهدي، ومعتقدا أن شريعته هي النظام الوحيد في إصلاح الدنيا والآخرة. وإن من الحكمة أن يكون الإنسان رشيدا في تصرفه، فيبدأ بالأهم فالأهم، ويأخذ بالأصلح فالأصلح، فإذا كان أمامه مصلحتان قدم أنفعهما، وإذا رأى مصلحة العام ومصلحة الخاص قدم العام لأنه أنفع وأشمل. وإذا دار أمر بين أن يفعل واجبا أو تطوعا ولا يمكنه القيام بهما جميعا قدم الواجب على التطوع لأنه أقد. وإذا نشأ من فعله مصلحة ومفسدة وتكافتا أخذ بدرء المفسدة، لأن درء المفسدة عند التكافؤ أولى من جلب المصلحة. ومن الحكمة أنه إذا تعارضت مفسدتان وكان لا بد من فعل إحداهما أخذ بأخفهما ضررا وأقلهما مفسدة. ومن الحكمة أن يعترف الإنسان لكل ذي فضل بفضله، فيعترف لمن أسد إليه معروفا دينيا أو دنيويا بمعروفه ويكافئه عليه إن أمكنه، فإن لم يجد ما يكافئه دعا له حتى يظن أنه كافاه. بارك الله لي ولكم في فهم القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. نجانا الله وإياكم من عذاب أليم، وأدخلني وإياكم في الدار النعيم. أستغفر الله لي ولكم، فإذا تبتم وأسنا من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وتعظم خيرات وتؤم البركات، والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وأنزل عليه حكمة وفصل الخطاب. أما بعد، أيها الناس، Ittaqullaha ta'ala, fa inna ra'sul hikmati mukhafatullahi. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda da ni'imarsa ne kyawawan abubuwa suke cika, kuma alkhairai suke girmama, albarkoki kuma take gamewa. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin. Sira da amincin Allah su tabbata ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi don ya kasance rahama ga talikai. Wa anzala alaihi hikimata, kuma Allah ya saukar masa da hikima, wa faslal khitab, da kuma rarrabewar magana. Amma ba'd, bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, yutil hikmata man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da hikima ga wanda ya ga dama. Ilimi daban, hikima daban. Shi yasa za a gani mutum ya zama professor ko dokta, wanda yana karkashinsa wanda bai kai wannan matsayin ba ya fi shi hikima. Za ga mutum ya zama gwamna ko shugaban kasa, sai gani wani mutum da ba komai ba Allah ya ba shi hikima wanda ya san yadda zai sarrafa al'amura su zama daidai. Shi yasa Allah ya ce, yutil hikmata man yasha, shi yake ba da hikima ga wanda ya so. Wa man yutal hikmata, wanda Allah ya ba shi hikima, to faqad utiya khairan kasira, to Allah ya ba shi hikima mai yawa. Shi yasa wato Allah ya ba shi alkhairai masu yawa. Wato hikima shine abinda in mutane suna shan wahala, amma in mai hikima ya zo, to zai gani an samu saukin abu. Shi yasa Allah ya ce, wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kasiran. Wanda muka bashi hikima, to mun bashi alkhairi mai yawa. Taba Fulatani ne, wani mutum ya shigo ruwa zai wuce, sai ya shiga cikin ruwa, sai ruwa ya kashe shi. Da Bafulatani ya zo ya ce, to wannan me ya kashe shi? Aka ce ai ruwa ya kashe shi, ya shiga cikin. Ya ce, eh, ba zai zagaya ba? Ya ce, kai Bafulatani, yaushe zai zagaya? Ya ce, to yaushe zai tashi da ya mutu yanzu? To saboda ga wannan shine hikima. Yawa, ka zagaya ko shekara za ka yi kar ka mutu, ya bi ka shiga cikin ruwan ka. Yanzu ruwa da ya kashe shi, yaushe zai tashi? Kaga ai ba ranar tashi. Amma in ya zagaya ba, to wannan shine hikima. A wani sarki ya rasu, sai aka bai wa ɗansa sarauta. Yaro ne ɗan ƙarami, bai kai shekara 10 ba ma. To sai wani ya hau kan itace, sai ya makale. Mutanen gari duk sun taru, ya za a yi a saukar da yaron, ya gagara. Sai ga wani malami ya shigo cikin garin yana wucewa, ya ce, mai aka malam, idan na zo ka ɗan ba mu basira mana, wannan ne ya makale akan itacen da mun yi mun yi, ya za mu saukar da shi, ya gagara. Ya ce, ina sarkin garin ku? Ya ce, ai ka fita daga harkansa, yaro ne ƙarami, gashi can yana wasa a cikin yara yan uwansa. Ya ce, ba shine sarkin ku? Ya ce, ku kira shi. Sai ya zo ya ce, ranka dai. Ya ce, baka ga talakanka ya makale a sama ba, an yi an yi, ya za a saukar da shi, ya gagara. Sai ya ɗaga kansa ya kalle shi, ya ce, ku je ku nemi kara ku tara ku tara. Sai ya saki itacen ya faɗo kan kara. Ya ce, to shi kenan. Aka je aka yi ta naman kara, aka tara aka tara, aka ce saki itacen. Ya saki itacen, bub, sai ya zo ya faɗa kan kara. To wannan shi ake cewa hikima. Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kasiran. Wanda muka baiwa hikima, to mun bashi alheri mai yawa. Abu mai sauƙi wanda zaka warware shi a cikin sakan ɗaya, abinda bai wuce ka warware shi a cikin minti 30 ba, abinda bai wuce ka warware shi a cikin kwana ɗaya ba, abinda bai sai ya riƙe ka shekara. Sai gani wankin hula ya kai mutum haddare. Wal hikimatu, ita hikima, hiya tasarrufin rashid, shine tasarrufi shiryayye, allazi tuqa'u bihi al-umuru mawadi'aha, wanda za a ajiye al'amura a bugiranta alla'ika wanda ta cancanta. Ma'ana hikima shine a ajiye abu a inda ya cancanta, a ɗauke shi daga inda bai cancanta ba. Bi ita'i kulli zi haqqin haqqahu, kuma a baiwa kowane ma'abocin hakki hakkinsa. Shikenan sai a zauna lafiya.
Wal idrabu li kulli zi fadlin bi fadlihi, a tabbatarwa kowane ma'abocin falala falalarsa, a baiwa kowane ma'abocin girma girmansa, a baiwa shugaban kasa girmansa, a baiwa gwamnoni girmansu, a baiwa sanatoci girmansu, su kuma su sauke abin da ya wajaba a kansu. Wa inna ablagul hikimati, mafi cikar hikima, ma'arifatul abdi haqqa fatirihi, bawa ya san ubangijinsa. Ma'arifatul abdi, bawa ya san ubangijinsa sani wanda ya san mahalicinsa subhanahu wa ta'ala. Fa innahu subhanahu lahul haqqu al-akbaru ala ibadihi. Sha Allah subhanahu wa ta'ala yana da hakki mai girma ga bayinsa. Walahul fadlul azimu alaihim, shi Ubangiji yana da fifiko mai girma a bisa bayinsa. Fa alal abdi an yi arifa zalika li rabbih, to kowane bawa ya san haka ga ubangijinsa. Summa yaqumu bima taqtadihi hazihi ma'rifatu, sannan kuma ya tashi akan wannan sanin da yayi cikin hukunce hukuncensa, min shukurihi, wajen gode masa, wa ta'atihi, wajen yi masa biyayya, haufan min ikabihi, saboda tsoro daga ukubar Ubangiji, wa tam'an, da kuma sammani, fi sawabihi, cikin gwaggwaban ladansa ya baka aljanna. Wa inna min hikimati, har yanzu yana daga cikin hikima, an yi adribal insana li rasulil karim sallallahu alaihi wasallam, mutum ya tabbatar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bima lahu min alhuquqi, na abubuwan da ya cancanta na hakkoki, na ya tabbatar da hakkokin da suka tabbata akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bi an yashhada bi qalbihi, ya shaida da zuciyarsa, wa lisanihi, da harshensa, annahu Abdullahi, shi Annabi Muhammadu bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, as-sadiqul masduq, mai gaskiyar zance kuma abin gaskatawa. Fa yakunu mutabi'an lahu, ya zamanto mai biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muqaddiman li shari'atihi, kuma ya gabatar da shari'ar Annabi a kowane irin abu, wa hadihi, kuma ya gabatar da shari'ar Annabi Muhammadu ala kulli shari'atin, a bisa kowane shari'a, wa hadihi, da kuma kowane irin shari'a. Mu'takidan, kuma ya tabbatar a zuciyarsa, anna shari'atuhu, shari'ar manzon Allah, fi nizamil wahidi, shine wanda yake cikin tsari makaidaici, wanda babu wata tsari da ya kai tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fi islaki duniya, cikin gyaran duniya, wal akhirati, da lahira. In kana neman gyaran duniya, in kana neman likitan duniya, shine Muhammadu Rasulullahi. Kalma ƙwaya ɗaya na manzon Allah idan aka ɗauka a duniya, sai ka gani duniyar duk sun zauna lafiya. Kalma ƙwaya ɗaya. Manzon Allah yana cewa, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi kadai idan aka ɗauka a duniya, sai duniya ta zauna lafiya. Imanin ɗayanku ba za ta cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Opposite nashi, ka kiwa ɗan uwanka abin da ka kiwa kanka. To ya duniya ba zai zauna lafiya ba? A wani hadisi manzo Allah yana cewa alkhalqu ibadullahi iyalullahi, halitta kaf iyalin Ubangiji ne. To saboda haka in kana so ka kyautata wa iyalinka, to ka kyautata wa iyalin Ubangiji. Saboda haka yan uwa, to wannan shine abin da ya cancanta ga musulmai su sani daga cikin hakkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine likitan duniya, shine likitan lahira. Wa inna minal hikimati, yana daga cikin hikima, an yakuna al-insanu rashidan fi tasarrufihi, mutum ya zamanto shiryayye cikin ayyukansa. Fa yabda'u bi ahammi fal ahammu, fa yabda'u bil ahammi fal ahammu. Idan zaka fara abu, zaka yi abu, to ka dubi wanne ne mafi cancanta, to ka fara da shi. Wanne ne mafi girma, ka fara da shi. Sannan kuma sai ka zo ka yi na biyu. An bayyana ko? Ga abin da shi ne mafi cancanta, ga kuma wannan shi ya cancanta, amma wannan shi ne mafi cancanta, to ka gabatar da mafi cancanta kafin ka zo kan wanda ya cancanta. Wannan shi ne hikima. Wa ya huzu bil aslahi fal aslahu, sai a dubi wanne ne mafi masalaha akan masalaha. Idan a masalaha guda biyu suka haɗu, to sai mutum ya duba wanne ne mafi masalaha a yanzu take. Baka da lafiya ne, Gigigigigi, yanzu in an ɗauka an tafi, ba za a je a kwantar da kai akan gado ba ne. Mafi matsala shine za a kai ka emergency, saboda kana bukatan a duba ka a yanzu yanzu, al'amarin naka emergency ne. Ana fahimtar karatu? Faiza kana amamahu muslihatani kadama anfa'uhuma. Idan ɗan adam aka ajiye maslaha guda biyu a gabanka, to sai ka dubi wanne ne mafi amfani, wanne ne yanzu ake buƙata. Wannan shine ɗan adam. In baka zama haka ba, kawai malam ka sauka ka tafi, kai baka cika ɗan adam ba, ba za ka iya kalkan mulki mutane ba. To yanzu misali ga masaloli guda biyu sun taru, to sai ka dubi me amfani, wanne mai mafi amfani. Yanzu misali masallacin nan tana bukatan fenti, sannan kuma duk kwanon in an fara ruwa tana yoyo. Kaga ai matsala ne guda biyu aiko. Gashi masallanta ta yi datti, tana bukatan fenti, sannan kuma in ana damuna ruwa tana zuwa, duk ko ina ruwa tana zuba. To a cikin matsala guda biyu na wanne ne mafi girma, wanne ne mafi amfani yanzu? Maganan kwano ya fi, don fentin da akwai da babu duk za a iya a shiga a yi sallah. Amma in aka shigo gidanka a ce ruwa yana zuba kuma ga fenti, ai ba za ka yi fenti ka bar yoyon ruwa ba. To wannan shi ne abin da shugabanni ba su gane ba a cikin tafiyar. Idan abu guda biyu ya faru, sai a dubi wanne ne mafi masalaha, wanne ne mafi gyaruwa, wanne ne yanzu ake buƙata a take a yanzu. An bayan zance ko? To sannan haka wai za ra'a muslihatul am wa muslihatul khas qaddama al-am li annaha anfa'u wa ashmalu. Sai aka gabatar maka da mas'ala gamammiya gama gari da kuma personal naka, to wanne ya kamata ka gabatar? A'a, sai ka gabatar da mas'alar al'umma gama gari, sai ka riƙe mas'alarka ko mas'alar ku wasu 'yan kaɗan na gwamnati, to ku ajiye shi a gefe, sai ku dubi maslahar al'umma gama gari, don shi ne mafi amfani, shi ne mafi gamewa. Wai za dara al'amuru baina an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an wala yumkinuhu al-qiyam bihima jami'an kadama al-wajiba ala tatawwu'i. Idan al'amura guda biyu suka kewaye ka, an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an, wannan wajibi ne, wannan kuma tatawwu'i ne, nafila ne. Amma kuma wala yumkinuhu qiyamu bihima, ba zai yiwu dukkan su kai su a take ba. To kadamal wajibu, sai ka gabatar da wajibi, sai ka bar tatawwu'in. Yanzu misali, ciyar da matanka da 'ya'yanka wajibi ne. An fahimci zancen ko? Sannan kuma kai ma abin da zaka ci din gashi bai taka kara ya karye ba. To wani ya zo ya ce ma ranka da fi sabilillahi. To kaga wannan din kai wajibinka ne ciyar da su. Shi yasa manzo Allah yana cewa ma sadakan da zaka baiwa matanka yafi sadakan da zaka baiwa almajiri. Dan yanzu wannan din wajibinka ne ka ciyar da matanka da ƴaƴanka, amma wancan nafila ne, sadaka din nafila ne. An bayan zancen ko? Ko kuma ana bin ka bashi, ka ɗauki kuɗin ka ba da sadaka. A bashi din shine wajibi ka biya akan sadakan da ake binka. An bayan zancen ko? To in duka al'amura ba za a tafi a haka ba. Shi yasa satin da ya wuce nake ce muku, yaran da yanzu suke Nigeria, wallahi da yawa sun fi shugabanni ilimi da sanin me yake tafiya a duniya. Don kuwa wannan zanga-zangan da aka yi, ni yaran nan na jinjina musu, kuma har yanzu ina kan jinjina musu. Sai da suka baiwa shugaban kasa notice na wata ɗaya. Haba, haba shugaban kasa, ai bai kamata ma ka bari a tafi zanga-zangan ba, balle ma a ce an je an yi abin da ba daidai ba. Amma ka notice wata tur, sannan kuma suka zana maka bukatunsu 11, ba ƙwaya ɗaya da ka waiwaya ka kalla. Dabbobi ne kake mulka? Akuyoyi ne? Ko su ba su da haƙƙi a kanka? Saboda Mu gaya wa kanmu gaskiya, duk abin da yake tafiya, duk abin da ya faru, ko mutum aka kashe, yana kan shugabanni. Dalili, ya kamata su ɗauki mataki. Abin da aka fito aka zana, kuma dalilin da aka ce za a fita din reality ne, ba karya ba ne, ba siyasa ba ne. Akwai yunwa a ƙasar, yaya za a yi a warware ta? Wannan shine matsalar. Saboda ga buƙatar al'umman gama garin Nigeria ya fi buƙatar shugaba, ya fi buƙatar gwamnoni, ya fi buƙatar senatoci, ya fi buƙatar rep, ya fi buƙatar kwamishinoni, ya fi buƙatar senatoci. Saboda wannan mutane ne miliyan 200 da 'yan kai, ko kuma kaf ku in an tara ku ba ku kai mutum 1,000 ba ma. To nawa za a ɗauka? Na gama gari za a ɗauka. Saboda haka, please, Mr. President, bring back our fuel subsidy. Ka dawo mana da subsidy mu na mai. Shine mafi maslaha, shine abin da zai kawo mana kwanciyar hankali. Sai mu gaya mutane kowa daga yanzu kar ya sake fita zanga-zanga. Amma ba yadda za a yi ba cikin matsaloli guda 12 baka tauna ko ƙwaya ɗaya ba. Ba gaskiya ba ne wannan. Saboda haka ana gabatar da matsalar al'umma gama gari akan matsalar personal na wani. Mutane suna mutuwa saboda yunwa. Sai jiya in ka ga yadda fitan da aka yi a nan, zaka gane kasan nan muna cikin bala'i, kasan nan muna cikin masifa. Kuma abin da yasa nake magana muryana a ɗage, shekarar da ya wuce kafin Buhari ya wuce, a wannan mimbarin na yi huɗu ba irin almundahana da ake yi a mai, irin yawan mai da muke samu a depot. A rana ɗaya muna samu mai sama da 100, truck 100. In ba ku manta ba na yi wannan. Truck a sati muna samu akalla truck 500, a wata akalla muna samun truck 2,000. Sannan kuma na yi muku lissafi, truck ɗaya idan aka je aka sauke shi a gidan mai, akalla in 50,000 ne, motoci 1,000 za su sha mai in za su sha 50-50 lita. Duk lissafin na yi muku shi ana. Sannan kuma na sake zuwa da kaina daga flyover na bakin kasuwa har zuwa NNPC Mega, na irga mota ɗayan bayan ɗaya, duka 200 da wani abu ne. Ma'ana inda queue zai kai har cross mai doki, moto ba zai wuce 500 ba, rabin motan 50 ne. Double times 2 su ne za su sha mai. Saboda haka duk yawan layi kar ya ruɗe ka. Na faɗi zaluncin da masu sayar da mai suke yi, muka ce man nan ina yake zuwa? Mun yi challenging ɗinsu. Kuma mun faɗi irin kuɗin da gwamnati yake biya na waybill saboda mu samu sauƙi a cikin kasa. Duk mun yi magana a nan. Sannan kuma da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya cire subsidy, na ce na goyi baya. Duk mun yi wannan shi ma huduban a nan. Dalili, irin zalunci da ake yi wajen cinye kuɗin subsidy, kusan amfanin ma bayya isa gare mu. Ya za a yi moto 2,000 su shigo Yola, a ce kuma ka shiga cikin Yola ba man da za ka sha a motarka, sai ka je ka kwana a layi? Wannan zalunci ne. Duk mun yi magana akan. To amma cirewan da aka yi ba a shirya mata ba. Dalili, ya jefa mu cikin bala'in da ba mu yi tsammani ba. Garin gyaran ido mun rasa ido. To me ya solution? Your Excellency, your President, ka dawo da shi. Idan ka dawo da shi, lokacin da kasa da ta daidaita, yunwa babu, komai ya yi sauƙi, an shirya cewa idan an cire subsidy nan ba za mu galabaita ba, sai a cire shi. Wannan shine hikima. Amma ba yadda za a yi in ba subsidy nan ne ka cire ba, kuma ba yadda za a yi a samu sauƙi a Nigeria. To saboda haka ana gabatar da masalaha ta gama gari na mutane akan masala. Yanzu misali, gwamnoni ba za su so a dawo da subsidy ba. Dalili, billions of naira da aka kara musu a kuɗin kowane a wata da ake samu, ba za su so ba. An fahimta ko? To amma mun fi gwamnoni yawa, bukatunmu ya fi nasu. Nasu personal ne, mu kuma namu ba personal ba ne, yunwa ne yake damu mu. Ana fahimtar zancen? So saboda haka wannan wajibi ne. Wai zadar al'amru baina an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an wala yumkinuhu al-qiyamu bihima jami'an kadamal wajib ala al-tatawwu'i li'annahu akaddu. Wannan wajibi ne, wannan kuma mustahabi ne, wannan kuma sunna ne. To gabatar da wajibi ita ce babul aula. Har yanzu misali ta biyu, in ba a gane ba, mutane suna jin yunwa.
Mutane suna mutuwa saboda yunwa. To ba gada muke buƙata ba a yanzu. Al'umma ba gada suke buƙata ba, ba flyover suke buƙata ba. Al'umma ba kwalta suke buƙata ba. Al'umma ba makaranta suke buƙata ba. Al'umma ba masallaci suke buƙata ba. Al'umma ba makaranta suke buƙata ba. Sai duk dan adam ya koshi ne zai je sallah, dan adam ya koshi ne zai je makaranta, dan adam ya koshi ne zai je hau mota ya hau flyover. Dan adam bai koshi ba, ba magana. Saboda haka duk wannan tarkacen aikin sai a ajiye shi. Wajibinku ne shugabanni ku ga al'umma sun daidaita, ba sa jin yunwa, sannan sai a zo a yi mana hanya, sannan sai a zo a yi mana flyover. Wannan shine ma'ana ga wajibi ciyar da mu mu fita daga wannan halin. Wajibi ne na shugaban kasa, wajibi ne na gwamnoni. To ya muna cikin yunwa, mutane suna cikin yunwa, kun bar wajibi ana zuwa ana abin da ba shi ba. Wannan ba shi ba ne. Saboda haka sai a dubi masalaha. Sannan wai za na sha min fi'ilihi muslihan wa mufsidatun wa takafata akhadha bi dar'il mufsidati li'anna dar'ul mufsidati inda takafa aula min jalbil muslihati. Sai ga masalaha, sai ga kuma barna ko fitina, wa takafata kuma suka yi daidai. Azu bi dar'il mufsidati li'anna, yanzu sai a dubi masalahar barnan. Yanzu ba masalahan gyara ake dubawa ba, ba masalaha ake duba ba. Yanzu wannan zai cutar, wannan kuma masalaha ce. To sai aka ce to ɗaukan mufsid shine mafi aula daga jawo masalaha. Shi ma misalinsa, ‘ya'yanka guda biyu, yaronka ɗaya ba shi da lafiya, yana kwanciya asibiti, rai kokwai, 50,000 ake nema. Ga yaronka kuma guda ɗaya yana buƙatar school fees, shi ma 50,000 ake buƙata. Kuma kai a wajenka 50,000 ne kwata-kwata abin da yake hannunka. To yanzu ceton rai ake buƙata, don biyan kuɗin school fees matsalaha ce, wannan kuma barna ne za a gyara, rai za a ceci. Saboda haka sai a je a biya 50,000 a asibiti, yaro ya warke, sai ka yi buga-buga ka je ka biya daga baya kuɗin makarantar yaro. To wannan shine hikiman Allah, wannan shine hikiman zamantakewa na duniya. Duk wanda bai fahimci a haka a mulki ba, to bai dace da shugaba ba. Ba yadda za a yi mutane suna mutuwa saboda yunwa, ba yadda za a yi mutane suna fita daga hayyacinsu saboda yunwa, sannan ku kuma kun je kuna yin abin da ba a neme ku ba. Na biyu, wa min al-hikmati annahu idza ta'aradat mufsidatani wa kana la budda min fi'li ihdahuma ahaza bi ahabbihima dararan wa aqallihima mufsidatun. Idan kuma cutarwa guda biyu suka haɗu, kuma labudda min fili ihdahuma, lallai ne sai ai an aikata guda ɗayan, to sai a duba a cikin cutarwan, a cikin barnan, to wanne ne mafi sauƙi, wanne ne kuma mafi amfanarwa? Misali, shi ma marar lafiya ne, za a yi masa operation. Rashin lafiyarsa shi ma cutarwa ne, operation ne shi ma cuta ne. Shin a bar shi da cutar ne ko kuma a yi masa operation a cire? Mutum ne ya karye, karaya bala'i ne. A bar shi da karaya ne ko kuma a zo a ɗaura, ɗaurawa ma bala'i ne. Kaga barna biyu ta faru. To yanzu me? Sai a dubi wanne ne mafi sauƙi. Mafi sauƙi shine kar a bar shi ya kashe shi, a je a yi operation din, a cire abin da yake damunsa din, ya sha zafi da wahala na sati 2, sati 3 ko wata ɗaya, ya warke ya shiga cikin jama'a, ya fi alkhairi akan a bar shi da cutar. Akan a bar shi da karayar, gwara a danna shi yana ta ihu, a ɗaura, ya yi zaman wata 2, wata 3, ya warke, shine mafi a'ala. To wannan shine abin da ya kamata shugabanni su sani a hakkin mulkin 'ya'yan Adamu da suke yi. Sannan kuma duk malamin da yau ya hau mimbari ya ce muku ba dama mun gaya muku ba kar a fito, za a yi kaza, za a yi kaza, munafiki ne. Ba wani boye-boye, yanzu dole ne mu fito kawai mu fuskanci reality. Ai ku ai abin nan in ku In kuka ce hakan, ai mu za mu sake challenge naku din. Ku kuka ce mana ai Muslim Muslim musulunci ne. Ba ku kuka jefa mu cikin bala'in ba, kuma kuka yi shiru, kuka janye, kuka ce kar a fita. Ya mutum yana da yunwa ka ce masa ya yi haƙuri? A ba magana, ba wanda zai bai wa yunwa haƙuri ya hakura. Yunwa ba a yi mata haƙuri. Saboda haka idan aka fito zanga-zanga wani abu ya faru, dukkan zanga-zangan da aka fita, zanga-zangan lumana aka fita. Kuma abin da ya burge ni, da na ji a bakin gwamnan Kano ya ce masu zanga-zangan lumana sun fita lafiya kalau, sun kama jerin gwane, sun zo har Government House lafiya kalau. Ya ce wasu ne ɓata gari, 'yan iskan gari suka fito suka farma masu zanga-zangan ma, da kuma suka shiga gari suka fara ɗauke kayan mutane. To da Allah yanzu wa shahida shahidun min ahliha, gwamnan da bakinsa ya ba da shaida. To yanzu waye ne mai laifi? Yanzu in ma ka ce wannan nan, a ai dama mun gaya muku. To ai muna zaune lafiya kalau ɗin, ba fita zanga-zangan ba, an kwashe kayanmu. Da aka yi rusau a Kano, 'yan gari sun shiga, ba nan ba ta garin sun shiga sun ɗiba kayan mutane. Me kuka ce a wannan lokacin? Sannan kuma muna zaune lafiya kalau ɗin, ana ɗauka ɗan adam kamar akuya ana ciniki a je daji. Me kuka faɗa a wannan ɗin? Ana kashe mutane, me kuka faɗa a wannan ɗin? Ba a fita zanga-zanga ba, duk wannan muna cikin wannan bala'i ɗin. To shi kuma da ka hau mimbarinka me ka faɗa? Sannan kuma abun kunya, so da yawa wasu abubuwa ɗin, wato wani talakan gwara ka bar shi a cikin bala'in ya fi ma, wallahi tallahi. Sha sa wani lokacin ka ga mutum yana cikin wahala, kawai ka tura masa wahalan ka wuce. Ana cikin wannan wahalan fa. Shi yasa kafirai ba su wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda munafukai suka wahalar da shi ba. Munafukai su suka fi wahalar da Annabi Muhammadu. Yanzu ana cikin wannan yunwan fa, wasu sinannu suka je suka karɓi kuɗi, wai su ajiya ɗin, kuma suka fito suka ce mu muna koshe, ba mu da yunwa, ba mu da kaza, suka fito. Kuma abun mamaki, har da guragu, wala har da guragu. Yanzu dan girma Allah, yanzu kai gurgu nan gaba ka zo ka ce mafi sabila in kalle ka, ka ci gidanku, ba zan baka anini na ba, dan ka ce baka da yunwa, a koshe kake. Mu ga wa kanmu gaskiya mana. Wannan abu fa dukkan gyaran kanmu ne fa. Wannan abin da nake ji kana jinka, abin da kake ji na wancan shi ma yana ji, ba karya ba ne, reality ne. Akwai yunwa, yunwan kuma yayi chronic a Nigeria. Ya muna ci kuma a Abuja, shi ma a BBC na ji, da aka je stadium aka taru, sai ga wasu an ɗauko su da manyan bus bus, su kuma wai su suna goyon bayan shugaban kasa, gari lafiya kalau, saboda haka su ba sa goyon wannan zanga-zangan da ake yi. Yanzu da Allah daga gani mai zanga-zanga ne, an je an ɗauko bus masu AC an sa su a ciki da abincinsu. Kai ka san daga ina suka fito? Ka san daga ina suka fito? Kuma waye? Ɗan Nigeria ne wanda yana cikin yunwan, kuma abin da aka bashi din dukka bai ba zai wuce 24 hours ba zai kare, ya zo ya sake shiga bala'in da muke ciki. Amma an bashi 1,000, 2,000, 10,000, 5,000, la yusmin wala yughni min ju'in. A wannan ka je ka ɓata rayuwarka, ka ɓata rayuwar al'umma, ka ce wai ba a yunwa. Kai ka fito ka a yanzu in akwai gaskiya, wayannan wata ɗaya suka ba da za su yi, jiya za su fito zanga-zanga. Kasan nan in akwai gaskiya, hukuma ya duk mutumin da zai fito zanga-zanga a jiya ba na zanga-zangan yunwa ba, kaga ya kamata gwamnati ta dakatar da shi, saboda kar a fito a gamu ya zamanto faɗa, ko ba haka ba? Ta aka bari aka fita saboda me? Dama a samu crashing din. Saboda haka, Mr. President, muna gaya maka gaskiya, wayanda suka kewaye ka suna gaya maka maganan da ba shi ba, ba shi ba ne. Fitina ana kashe ta tun da safen asubahi ne. Shi yasa nace in ni shugaban kasa ne, ba zan ma bari a tafi wandan zanga-zangan ba. Dalili, Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinan da idan ta tashi ba a san inda za ta saya ba. Kuma akwai rigiman da bai wuce ruwan drum ɗaya a zuwa a kashe ta ba, idan an bari nan gaba tirela 1000 idan an zuba ba za ta mutu ba.
Mun san fa abin da muke faɗa din, mun san abin da rikicin zai jawo, mun san, amma muna magana nan din dan gwamnati ta gane ba ma buƙatar a fita zanga-zanga din, ba ma buƙatar a fito a yi rikici din. A'a, abin da muke buƙata din, shugabanni muna jan tension nasu ne su gane halin da ake ciki din mai sanani ne, nan gaba ba za a iya a dakata ba. Wannan yanzu sace-sace da aka yi ɗin nan, da sai da aka fita zanga-zanga, wata rana wallahi ba zanga-zanga mutane su fito su ƙwace abin da kake da shi a gidanka su je su ci abinci da shi. To tun yanzu a dakatar da abin, kar mu je wannan din. Irin su Somaliya, irin su kaza, mun ga irin yunwa abin da ya yi musu ta'annati. Shasa mutane ba su san me yunwa ba ne, mutane ba su san me talauci ba ne. Manzo Allah yana cewa alfaqru dana minal kufri, talauci tana kusa da kafirci. Ma'ana in talauci ya yi talauci, in yunwa ya yi yunwa, mutum zai bijirewa ubangijin da ya halicce shi, mutum zai yi wa Allah tawaye, mutum zai yi wa Ubangiji zanga-zanga. Waye kai kuma shugaban kasa? Waye kai gwamna? Waye ka Allah ana yi masa tawaye akan yunwa da talauci. Shi yasa Allah yake cewa fal ya'budu rabb hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah da ya ce mun bauta wa ubangijin wannan ɗakin, sai Allah ya ba mu abu guda biyu da ya kamata mu bauta masa. Ya ce allazi at'amahum min ju'in, shine wannan fa ubangijin da yake ciyar da ku daga yunwa, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro. Wannan shine abin da shugaba zai yi maka, ya amintar da kai daga tsoron da kake jiki, ya kashe maka yunwa da kake ji. Ubangiji ma abin da ya yi mana kenan, ya ce mu bauta masa. To Bola Tinubu, in ka ce mu bi ka, mu yi maka da'a, ka kashe yunwanmu, mu samu security, mu zauna lafiya. Abin da ya zama bayan wannan guda biyu, to duk mai sauƙi ne, duk mai sauƙi ne. Duk kuɗin da za a ɗauka, a je a ɗauka. Ba kuɗin da ba a sata ba a baya da nan gaba za a sata, duk bai dame mu ba. Mutum ɗaya zai mutu, zaka ji ya bar, yanzu kwanan nan wani inyamuri da ya mutu, aka ce ya bar 1.5 billion US dollar. Wani inyamuri ne kwanan nan ya mutu, ya bar dala biliyan 1.5. Ana magana wajen trillion da wani abu, ko trillion 2 ko wani abu. Shi kadai. Kun ce mana mu yi haƙuri, kasa ana jin yunwa, shugaban kasa ana nema a siya masa jirgin sama. Kasa tana yunwa, senator guda ɗaya an siya masa motar miliyan 250. Kuma ku ce mu yi haƙuri. A malam, ba za mu yi haƙuri ba, ba haƙuri a yunwa. Saboda haka abin da muke gayawa shugabanni su gane, kar wannan bala'in ya wuce kima. Tun daga yanzu shugaban kasa ka fito ka yi addressing din Nigeria, ko subsidy nan ƙwaya ɗaya ka ce ka janye shi zuwa shekara ɗaya ko shekara da wani abu, wallahi tallahi ko gobe mu ma za mu sake hawa mimbari mu ce to mutane su koma su zauna a gidansu. Wata mata da na gani jiya an kama ta, har gaban IG aka kai ta da yarta shekara abu na wata guda 2. Aka ce da kika je abu nan si abu nan, IG ya tambaye ta, me yasa kika fito zanga zanga? Ce ni ne yar Nigeria ce. To wannan yar ki mai wata bai ce ita ma yar Nigeria ne, muna cikin yunwa, dole mu fito. Suka yi maganganu sai aka sake ta. Yau kuma tana wajen zanga zanga. To ka san akwai matsala ko? Kuma yau din ma an fito Lagos, ina ne, Abuja, duk an fito. To me ya kamata a yi? Ya kamata a nemi maslahar da za a kar abin ya ɗauki kwana 2 3. Shi ne zaman lafiya. Dan in abin ya balle, karuwa za a yi, karuwa za a yi. Wanda ya gobe ba shi da niyya ma zai fito. Kuma gashi na yanzu an fara balle a Wudil ma na gani an je an fasa wajen ma'ajiyar gwamnati, an ɗauke shinkafa. To kaga abin zai ci gaba ne. To daga nan kuma za mu rasa zaman lafiya ɗin. Kuma laifin waye? Laifin gwamnati ne. Saboda haka yan uwa, muna jan hankali su masu zanga-zanga su bi a hankali. Kuma ina ba da shawara, wannan zanga-zangan kar ta wuce kwana 3. Dalili, a sako ko a yanzu ya isa.
Ko daga jiya ba sake fita ba, to sako ya isa gwamnati. Gwamnati ta gani kasan nan ana cikin masifa. Dama kuma burinmu me? Sakon ya isa wajen gwamnati, ya gane cewa ba mutane idan suka bujuro, babu sojojin da za su tare al'umma miliyan 200 da wani abu a kasan nan. Babu 'yan sanda da za su tare mutum sama da miliyan 200 da wani abu. Saboda haka muna ba da shawara masu zanga-zanga su yi haƙuri yanzu, su dawo baya. Sako ko a yanzu ya isa, sa wankan ake cewa ko ta biya kuɗin sabulu. Sako ya isa, bari mu jira me za su yi in su suna da hankali. Saboda haka Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu kuma ƙasar, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma ƴan uwa ayi haƙuri, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Saboda haka duk sanani bayan ta sauƙi ne. Wannan zafin da kuka ga muka ɗauka muna yi ɗin nan, ba muna so mu tada fitina ba ne. A muna so ne shugabanni su sauke nauyin da Allah ya aza musu. Saboda haka mu 'yan Nijeriya ba ma bukatan ku zo ku raba mana shinkafa. A'a, ka yi mana hanyar da zan je in siya shinkafa buhu 20,000, 30,000, shine kawai muke buƙata. Ka yi mana hanyar da fulawa buhu ɗaya mu siya shi 10,000, 15,000. Wannan shi muke buƙata. Taliyar da muke siya 3,000 ya kama 18,000. Ka ce mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba. Fulawa da muke siya 10,000 ya koma 70,000, 80,000. Ka ce mu yi haƙuri, wani haƙuri za mu yi? Haƙuri ya kare. Don wake ya gagare mu, ka ce mu yi haƙuri? Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan abun ana bani labari a kunne nake ji, sai jiya na gani shi ma a social media. Mutane idan an jefa dan wake suna gefe suna saye da kwanonsu. Mai dan wake in ta gama sayar da dan wake, suna bukatan ruwan dan waken a raba musu su za siga su sha. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yau ya wuce sati 2 wani mutum ya gaya min a Maiduguri, ban yadda ba, sai gashi sai na ga live shekaran jiya ya zama kunun kanwa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa bil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهي لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.